Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku wani babban sirri da yake Android wanda ya kamata a ce duk wani mai amfani da Android, wato Android user, duk wani wanda ya kasance yana amfani da Android ya san wannan sirrin. Wannan shine wani application ne wanda kowace wayar Android, hatta irin Vivo Vivo waɗanda ake kawo yanzu, wayanda za ku ga mutane sun fi raina wayar Vivo, amma hatta waɗannan wayoyin na Vivo sun kasance suna da wannan application ɗin. Wannan application ɗin sunan shi Note. Sunan application ɗin Note, Notes. Ba ya kaje ka ɗauko shi a Play Store ba, a'a, kowace waya idan ta zo tana zuwa da wannan application ɗin ne. Sunan application ɗin Note. To shi kuma wannan application ɗin Note, yaya ake aiki da shi? Misali, gashi nan na shiga manhajin applications ina, bari in gwada searching in shiga shi nan Notes, Notes, Notes kenan, da yawa kenan. Misali, shi wannan application ɗin na Notes, misali idan ka taɓa shi, wato ka shige shi, zai kawo ka kamar yadda kuke gani, gashi nan new page, zai kawo maka search, add, settings. A wasu wayoyin kuma wannan add ɗin, wato abun nan na tsakiya, add kenan, a can sama yake, wani lokacin kuma a sama a tsakiya yake, ɓangaren dama ko kuma makamancin haka. To ni gashi nan, ni add ɗina kun ga cewa a ƙasa yake, tsakiya kenan. To za ka taɓa wannan add ɗin ne. Idan ka taɓa wannan add ɗin, to misali kana yawo ne sai ka ga sunan wani abu kuma kana son ka riƙe sunan abun nan, a ka faɗi sunan abun normal maybe ka riƙe, amma kuma sai ka dawo kuma sakamakon mantuwa ka manta sunan abun. To ya misali in ina tafiya sai na ga misali ko wata unguwa ko ina sai na ga Kwakwaci, misali Kwakwaci, misali Kwakwaci Medical Store misali. To ina son riƙe wannan sunan misali, kawai sai na zo cikin wayata sai na rubuta Kwakwaci Medical Store misali. Idan na rubuta haka, a wasu wayoyin za ku ga a can sama akwai save, amma da yake ni wannan wayar tawa gashi nan dai ba save suka rubuta ba. Wannan alamar idon da wani alamar kamar square ɗin nan, gashi nan, zaka taɓa wannan alamar ido da alamar square ɗin ne. Idan ka taɓa alamar ido da alamar square, shikenan, ka riga ka yi save. Yanzu zaka iya fitowa daga cikin application ɗin. Ko da bayan shekara ɗaya zaka dawo, in dai wannan application ɗin yana cikin wayarka, sannan in dai wannan ita ce wayarka, ba wani space da wannan zai ci ma ko makamancin haka. In ka zo kawai za ka yi searching in application ɗin, zaka tuno kana searching in application ɗin, gan shi nan. In ka ga dama ka shiga, gashi nan Kwakwaci Medical Store shine abin da ka wato ainihin ajiye a cikin wannan application ɗin. To misali link ne wani ya turo maka, ko kuma link ne kana cikin yawonka a cikin wayar, ko ka shiga Chrome ko Google ko makamancin haka, ka ga wani link. To shi ma wannan link ɗin kana son ka wato ainihin ajiye shi, ko da bayan shekara ɗaya maybe a WhatsApp ɗin naka ko a makamancin haka ya goge ko makamancin haka, ko kai da kanka ka goge ko makamancin haka, saboda dai tsaro ka riga ka goge. To misali mu gwada shiga cikin WhatsApp ɗina. Ga WhatsApp ɗina, mun gwada shiga, ga wani Yakubu Data ya turo mu wani. Kawai yanda zaka shi ne zaka danne link ɗin ne. Idan ka danne, gashi nan link copied, mun riga mun copy link ɗin kenan. Sai ka dawo cikin application ɗin. Misali suna application yanda na ce muku Notes, kowace waya tana da wannan application ɗin, gashi nan. Sai mu dawo. In ka dawo zaka ƙara taɓa wannan plus ɗin da ke ƙasa tsakiya kenan. Wasu ba a ƙasa a tsakiya yake ba, a ƙasa, wasu a sama yake. Zaka taɓa. Idan ka taɓa, kawai zaka zo ne sai ka danna gurin rubutun. Idan ka danne zai kawo maka paste, sai ka taɓa paste. Idan ka taɓa paste, kawai sai ka ƙara taɓa wannan alamar ta wato square da kuma ga ido nan a gefen ta. Idan ka taɓa wannan alamar, gashi nan, misali gashi nan na taɓa, to shikenan, na riga na yi creating in wato ainihin za su ce mu wannan "Do not has the risk of leakage of privacy, it recommended you to ajiye menene", sai ka sa cancel kawai. In ka sa cancel, gashi nan, kun ga link ɗin shi ma ya zauna. Mu koma cikin application. Misali mu ɗauka bayan wata ɗaya mun dawo, gashi nan, dole dai za ga link ɗin nan. Misali kana son ka aiki da link ɗin, kawai sai ka danne shi, sai ka copy ɗinsa, sai ka je duk inda za ka je ka yi pasting ɗinsa. Misali bari ma mu koma cikin WhatsApp ɗin. Da muka koma cikin WhatsApp ɗin muka yi pasting, gashi nan, kun ga link ɗin ƙarshen shi BQ, gashi nan, nan ma ƙarshen shi BQ. Kun ga link ɗin ya riga ya dawo. Wannan shine duk yanda za ka yi duk wani abu da ka gani akan kana tafiya ne, kana yawo ne, ko ka ga sunan wani abu, abun makamancin abun ya burge ka, ko kana son ka san sunan shi amma baka son ka manta ko makamancin haka, ko dai abubuwa dai da ba za a rasa ba. Maybe wani lokacin tafiya kake sai aka gaya ma sunan wani abu, To maybe ka sa abun a zuciyarka, ka riƙe suna, amma kuma sai ka dawo kuma sai ka manta gaba ɗaya. Wani lokacin kuma ba takarda da biro, ka tsaya kana ta lalube. A'a, wayar kama dai, wayar Android ɗinka kawai za ka zo ka yi searching note. In ma kana da application da yawa, no ma kana searching za ka ga wato ainihin shi wannan application ɗin. Sai ka zo ka bi wannan procedure, ka rubuta abu, kai saving ɗinsa. Ko bayan shekara ɗaya ne, in dai ka dawo sai ka ga application, sai in dai ka dawo sai ka ga wannan abin da kai saving a cikin wannan application ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribing in channel ɗin nan, sannan ƙararrawa za ta fito, ita ma ku taɓa ta domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.